Su kutum za sai ya je ta zuwan maka yana ga baban, sai ce to in dai je na so maka. Wani ma ya ce kai da Allah ka rabu da ni, ni neman abinci nake. Kuma ba kuɗin da ya rasa, sakaki kurum da son zuciya irin namu. Kuma a haka muke sa ayyan musu zan wasu. Duk masu hankali, wannan vacances ɗin da ya kama, duk masu hankali wanda suka san me suke ɗaukar ayyansu suke su kai su makarantar kwana gaba ɗaya, a killace yaron sai ya yi wata 3, Qur'ani ne kuma ake zazzaga mishi. Idan ya dawo kuma sai a kai shi boko. Kaga wannan ka iya ƙoƙarin ka, ka nuna cewa ka damu da ilimi yaranka. Amma nawa suke yi? Akwai wanda ya zo tambaye ni nawa ake biya ma yaro a shekara. Na ce jika 22 ne ake biya mishi a shekara. Ce ya yi tsada, bai ƙara komowa ba. Da ido na na gaishe yana tallar na farkin da ake biya wata 3 jika 85, yana cewa ta yi arha. Yanzu da Allah wannan mene ne ake nunawa? Cewa wannan ya fi wancan muhimmanci. A tunanin shi ɗan zai je ya yi karatu, ya zo ya zama wani abu ya taimaka mishi. Sai a wayi gari ya samu kuɗin, wallahi sarakun shi sun fi ka daraja ido. Matan dangin matan shi sun fi dangin ka ido, sun fi dangin ka matsayi a ido. Idan hajiya ta ce a yi, tun yaushe ya gama, kai naka suna zuwa za ka gina ka ɓata rai. Ɗa nawa ya koma wani gari yana aiki, sai shekara 2, 3 bai zo ga iyayen shi ba? Nawa ne? Mu ba da muke zaune ne 'yan kasuwa da wanda ma ba 'yan kasuwa ba, mutum nawa ne ke yin shekara su kutum bai je ga baban shi ba, yana ƙauye, saboda ya samu abin duniya, wai ya shagalta da kasuwanci, amma baya iya yin wata. Mu sauke haƙƙin da ka kawo mu na tarbiyya. Ka mutu ka bar 'ya'yanka, ga dangin ka nan suna buƙata, amma ɗanka Allah ya ba shi dukiya, ba ruwan shi da su, ba abin da ya dame shi da su. Wannan babanka ne ke fama da tsohon moto, tun tsohon yayi bige da matsan kan da kyar yake wani lokacin hayaƙi ya bata mai riga, amma kai kana nan kana hawa motoci mayya mayya, matan ka ma da motoci, yaran ka ma da motoci saki kasu. Wannan bai sa abin kunya ba a gare ka. Me ya kawo haka? Wallahi rashin ingantacciyar tarbiyya, son zuciya da muka sanya akan tarbiyya. Muka dawo muna son yara son da ya wuce hankali, son da ba so ba ne, wallahi cutarwa ce, cutarwa ce. Duk wanda zai tsawata ma 'ya'yanka to baka da masoyi irin shi. Muna yara ƙanana, dattijo ake samu cikin unguwa, ba ma malami ba, ya ladabtar da kai saboda kai ba daidai ba, kuma wallahi duk unguwa babu wanda ya sai magana. Amma yanzu aka taɓa yaron ka, kafin kai ka zo ka tai makarantar, matar ka ta je ta yi fitsara, kai ake jira ka zo kai ma ka je kai taka. Kuma haka za a samu karatu, a haka yara za su san mutanen kirki, a haka yara za su girmama malami, a haka za a nuna musu cewa malami uba ne. Ko shakka babu wannan wallahi tawaya ce. Mu koya ma yaran mu ladabi, mu koya musu girmama na gaba, mu koya musu mu'amala da mutane. Wannan wajibin mu ne. Luqman al-Hakim yake cewa ya kai ɗana, kar ka zama ko mai ɗaga kai akan mutane, kar ka zama ko mai ɗayya ta alfahari, kana ƙasaita, kana kwaikwayon arna. Kai musulmi ne, ba daidai ba ne ba. Allah baya.